Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Amfanin rai ɗore wajen ƙara lafiya. Ana amfani da rai ɗore wajen abubuwa da dama na kyautata lafiya da kuma maganin cututtuka. Ana iya kiransa rai ɗore ko kuma a ce rai-rai. Na farko, typhoid. Ana tafasa ganyen rai ɗore haɗe da itacensa, a saka jar kanwa kaɗan, idan ya huce sai a tace, a sha kofi ɗaya kullum zuwa kamar kwana 3. Sannan za a iya haɗa ganyen rai ɗore da ganyen gwanda a tafasa, a sa zuma a sha kofi ɗaya kullum har zuwa kwana 3 ko 5. Na biyu, malaria. Game da zazzaɓin malaria, a tafasa rai ɗore shi kaɗai ko kuma a haɗa da ganyen goba, idan ya tafasa sai a tace a sa zuma a sha rabin kofi da safe, rabi da yamma har kwana 3 zuwa sati ɗaya. Na uku, matsalolin mara kamar fitsari mai zafi, rikicewar jinin haila ga mata, dattin mara da rashin kuzari ga maza, da dai sauran dukkan matsalolin mara. A tafasa ganyen rai ɗore haɗe da itacensa da 'ya'yansa da saiwarsa, a saka jar kanwa kaɗan a ciki sai a tace, a sha rabin kofi da safe, rabi da yamma tsawon kwana 2 zuwa 3. Na huɗu, hawan jini. A tafasa ganyen rai ɗore banda itacen, banda saiwar, banda 'ya'yan sai a tace, a sa zuma, idan ya huce sai a dinga shan rabin kofi da safe, rabi da yamma. Ana yi ana zuwa gwaji. Sannan za a iya dafa ganyen a kwaɗanta mai lalurar ya dinga ci. Na biyar, tsakuwar ciki. A soya 'ya'yan rai ɗore sai a daka, a dinga zubawa a shayi ana sha. Sannan za a iya haɗa 'ya'yan rai ɗore da 'ya'yan kankana a daka, a dinga sha da nono ko da ruwa domin narkar da tsakuwar ciki. Na shida, basir, musamman mai sa ɗaurewar ciki da rashin cin abinci, da basir mai tsatstsage wa mutum dubura ko mai tsiro da sa kumburin ciki. A dafa ganyen rai ɗore a yi kwaɗo da shi a ci, ko a dafa shi a sha ruwansa. Na bakwai, olsa. Mai fama da matsalar gyambon ciki wato olsa, a busar da ganyen rai ɗore a daka a tankaɗe, sai a dinga zuba rabin cokali a ruwa ana sha kullum sau ɗaya. Za kuma a iya haɗa shi da ganyen kuka a dinga auna rabin cokali ana sha da ruwa ko madara. Na takwas, zazzaɓi. Mai sa mutuwar jiki da ciwon gaɓoɓi ko irin zazzaɓin da yake rufe mutum lokaci ɗaya. A tafasa rai ɗore da 'yar jan kanwa a tace, a sa zuma a sha. Na tara, ciwon ciki. A tafasa saiwar rai ɗore 'yar kaɗan tare da jar kanwa, idan ya huce sai a sha sau 2 a rana. Amma in ya wuce kwana 2 bai daina ba, to a tafi asibiti. Na 10, rashin iya cin abinci. Mai fama da cucewar ciki ba ya iya cin abinci yadda ya kamata. A tafasa rai ɗore tare da jar kanwa da zuma ya sha, insha Allahu cikinsa zai buɗe. Ƙarin bayani, amma a kula, matuƙar za a yi amfani da rai ɗore wajen ci ko sha, to a tabbatar an wanke shi da gishiri. Ci ko shan rai ɗore da yawa a lokaci ɗaya yana iya sa wa mutum ya yi gudawa. Saiwar rai ɗore tana da guba, don haka a kula wajen amfani da ita. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon don sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.